Alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Ni da Matata a kashi na biyu ɓangare na ɗaya, wato episode 2 part 1. A yau ma muna tare da wani bawan Allah inda za mu tattauna dangane da rayuwar aurensa. Wannan shiri na Ni da Matata shiri ne da mukan tattauna da mazajen aure wanda suka taɓa yin aure, ƙila har yanzu ana cikin auren ko kuma auren ya mutu. Amma almuhim shine mu ji yaya tarihin auren nasu yake. Mafi yawanci mukan so ne mu tattauna da waɗanda ba su ji daɗin aurensu ba, mu ji dalilin rashin jin daɗin auren, ya Allah zai zama darasi ko kuma izina ga 'yan baya. Ba ma alƙalanci a cikin wannan shirin, ba mun shirya shi ne don mu yi alƙalanci ba. Shi yasa in ba a manta ba muka ƙirƙiro shi muka ba maza dama su ma su shigo cikin shirin. Dan akwai shiri da muke gabatarwa na aure dodon mata, wannan mata ne kaɗai. To sai wa'yansu bayan Allah irin su Sharif da dai makamantan suka ce ai ya kamata a yi na maza. To ga na mazan muna yi. Wannan shine za mu iya cewa kashi na biyu ɓangare na farko. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barka da shigowa Salinga TV.
Barka ka dai Malam Salisu.
To tashin farko an ce kare ya fi mota gudu in ji Bahaushe ko? Tashin farko.
Haka yake.
Yau tunda shi a guje yake sayan tafiya ce tafiya ne akan gane macito.
Wata kalma da ake cewa wai safa ta yaro ce.
Yawwa.
Eh.
Shekaranka nawa da aure?
To aure na auren biyu ne.
Au, to wane za mu tattauna a ciki? Na biyun ko na farkon?
To bari mu tattauna na biyun.
Na biyun? To shekaranka nawa da yinta?
Shekara 6.
6. Auren soyayya ne ko tunda ko maza ai ba a yi muku na biyayya. Ka gani ina so ne, ita ma ta gani tana so?
To a'udhu billahi samil alim minash sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato da farko dai shi wannan aure asali ba ni na gani ba.
To.
Gidan ina zuwan shi ne a matsayin gidan da yake ya halatta in shiga. Domin ina da sana'a, sana'ar da nake yi to shi ne gidan abokin sana'ar ta ne.
Na'am.
To ina zuwa wata rana sai ta samu lamba ta sai ta kira ni.
To.
Bayan ta kira ni, saƙo aka fara turo min ta wayar tafi da gidanka. Ina karantawa sai ta yi min bayani ai sunan ta wance. Na ce daga ina? Ta ce daga guri kaza. Na ce to ya aka yi ban san ki ba. Sai ta ce duk lokacin da zaka zo ba na nan ko na tafi makaranta ko dai wani dai sabga dai haka. Sai na ce to yayi. Sai muka ci gaba da gaisawa akai akai.
A nan gidan da kake zuwa?
A nan gidan da nake zuwa.
Me ya dangantaka da 'yan gidan?
Ba mu haɗa komai ba.
Ita. A ba kai ba, ita.
Ita ɗiya ce a gidan.
Okay, masha Allah.
Ta je wajejen gwaggonta ne.
To amma tsaya, ba ta taɓa ganin ka ba aka yi ta samu lamban ka? Ko ka ta taɓa ganin ka ne fisha kawai?
Wannan ita ce za a yi tambayar yadda aka yi ta samu ba ni ba.
To shi ke da.
So a ƙarshe da ta samu lamba ta muka yi waya sai muka fara magana da ita. Ana gaisa ana gaisa, to ka san idan akwai manufa a zuciya wala Allah ko mai nema ko manemi, to dole ka gane signing na hakan. So a ƙarshe dai kawai ban yi aune ba, dukan mu sai muka tsinci kanmu a matsayin masoya.
To, ta hira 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 da ake.
Ta fira.
Kuma duk a lokacin ba ku ga juna ba?
Da a lokacin ba mu ga juna ba.
Sai ta hoto, kila kun canza hoto tunda zamani ya kawo.
Duk ban yi wannan abun ba.
A kai tsaya malam.
Tunda
Baka ganta ba.
Ba ta gani ba.
Murya kawai ka ji. Ko kuma Eh.
Ita ta sani. Amma ni ban san ta ba.
Baka kuma san fuskanta ba.
Ban san fuskanta ba.
Murya kawai.
A lokacin tugo ake yayi. Ba WhatsApp ba.
Okay.
Eh. So daga ƙarshe sai muka bayyana. Kowa ya san kowa. Domin ai ita ba za ta kira ni ba tunda ba ta sani ba, ta sani ne shi sa ta kira ni. Abinda Bahaushe yake cewa musu ɗan tsotso shi ke binsa da jifa. To da muna nan muna nan muna nan muna tafiya sai wannan soyayya sai ta fara.
Da ka ganta kuma baka ji cewa ba ta yi maka ba?
Ai ba wannan saboda an yi shimfiɗa kyakkyawa.
Masha Allah.
Na farko ba wai ita ba, duk matar da zan yi mu'amala da ita da duk wani mutum da zan yi mu'amala da shi. Wallahi Malam Salisu ba yaudara ko ƙarya sai dai ajizanci in ya shigo na ɗan adam. Kuma ba wanda ya wuce wannan.
Wannan gaskiya ne.
So mun yi gini kyakkyawa, mun yi gina foundation mai kyau. So a wannan lokaci sai muka samu makusanta waɗanda su ma suna neman ta.
To.
Kuma wasu daga ciki da suke neman ta sun fi ni kusa da gidan. Ɗaya ma ɗan uwansu ne. Ɗaya kuma abokin mijin gwaggonta ta ne. Ni ne ni kaɗai bare. To amma dukkansu da ni da su da shi wancan duka a kamfani ɗaya muke aiki.
To fa, ikon Allah.
Kuma dukkaninsu Iyayen gidana ne.
To fa.
To ita ma gwaggon tata mun taɓa kasancewa a wani kamfanin tare. So mun san juna tun kafin ta auri wancan mai gidan nawa, kuma ta zo ta aure shi, sai ta ƙara zama kuma uwar gida a gare ni.
To.
So kaji yadda aka gina turba.
Lallai.
So da tafiya ta tafiya, aka zo aka fara magana soyayya, aka fara magana ina da wani hamimi. Dan ya wuce aboki, ya wuce la'ambi, ya wuce la'ami, ya kai hamimi.
To wannan Aminu ko ban san shi ba.
Eh, akwai aboki, akwai shaƙiƙi, akwai amini, akwai la'ambi, akwai la'ami, akwai hamimi.
Duk da Hausa ne wannan.
Da Hausa ce. To hamimi shine last bus stop.
To cat kenan in ji Bahaushe.
Domin idan ka haɗu da hamimi, hamimi zai iya maka abin da ba zai iya ma ɗan uwansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ba.
Ah, to Amini ba zai iya wannan ba?
A'a. Zai iya, amma dai aka ce maka hamimi, to ka gane cewar tafiyar ta wuce da yadda zaka misalta ta.
To masha Allah.
So sai shi wannan hamimin nawa sai tabbatar min da, domin ni na ɗan yi rejecting saboda akwai ɗan wani abu da na gani. Ka san mu maza muna da ɗan leƙe-leƙe kamar yadda su ma suna da ɗan leƙe-leƙe.
Mata irin nasu ba.
Kullum tunaninsu shine wasu daga cikin mazan da matan, wani yana da kuɗi, wasu a gidan shi ne ko haya ne ko yaya ne. To ni zan gaya maka daga cikin abin da na leƙa. Sai na ce wannan fa tana da goshi.
Goshi wannan?
Goshi.
To.
Ka san akwai masu ɗan goshi, akwai masu shanyayyen goshi, akwai masu ƙeya.
Eh. Haka. Haka.
Sai ce maka dala banza ne. So a ƙarshe dai, tunda na faɗa ne cikin raha, aka kore wannan magana da yake an ce matan mutum kabarinsa.
Ita ka gaya mata da goshi ko? Ok shi a aminin naka.
Shi wannan hamimin na gaya ma. So a ƙarshe ya yi discouraging ɗina akan wancan magana.
Ya ce ba goshi za ka aura ba.
Ya ce ba goshi zan aura ba.
Ƙila zuciya za ka aura.
Tana da hali, ka yarda da halinta, in ma baka yarda ba na yarda. Ina gaya maka wannan hamimin nawa. Wallahi Salisu, idan mutum na sakin mace, idan ya saki mace ta saku a gurina.
Allah.
Allah.
Eh lalle wannan abun ya kai inda ya kai tsakanin ku gaskiya.
To tun da dai mace baya, wani baya sakin matar wani, to idan na zo na samu labari ya saki matata, wallahi sai na jaddada.
Masha Allah.
Saboda ɗan amana ne, ɗan halal ne mai halacci. To ba magana shi ba, bari mu dawo kan magana. Sai ya ɗora ni akan turba domin na yi yaƙini ba zai cutar da ni ba. Ya san sirri na fiye da kowa a duniya.
Allahu Akbar.
Zai ya taimake ni, mun taimaki juna, mun rufa ma juna asiri. Duk abin da ya ce in yi kai tsaye ba ma na jin ɗar, ko da ban san shi nan take Allah zai saka min san abin. So da wa'incan iyayen gidan na wanda muke aiki da su a kamfani ɗaya, na ga abin kamar zai ɗan shiga dabarwa. Ni zan iya samun matsala a gurin aiki.
To fa.
Tunda iyayen gidana ne, ƙarshe in zo in samu kwairi ko wani abu haka, sai na zuƙe cikina.
Ka bar kamfanin?
Sai na haƙura da ita.
A to.
Sai na ci gaba da tafiya a kamfani. Sai na tafi, sai na je ne wani aure.
To.
Ita sai na bata.
Ita ma ka fara gani kenan.
Ita na fara gani.
Allahu Akbar.
To da na tafi na je ne wani aure. Cikin ƙudurar Allah shi wancan auren da ne kwanan mu 366 da shi.
Shekara ɗaya kenan cir.
Ɗaya. Ta ma sai mai rabawa ta raba.
Mutuwa?
A'a, ba mutuwa ba, rabuwa dai ta aure.
Ai. Ok. Auren ya mutu. Oh, saki kenan ba mutuwa na mutu.
Saki.
Ok.
To shi ma wancan wani labari ne mai zaman kansa.
To, masha Allah.
So a ƙarshe sai ne swapping.
A, ka dawo.
Su wa'incan ba su aura ba, suna nan suna ta gwari. Ɗaya daga ciki ya je ya aure, sai ɗayan ne ya rage bai aure ba. Sai na koma.
To fa.
Ina koma, to abinka da ka riga ka yi da shi mai kyau yaushi yayi. Sai ka yayyafa ma fulawa ruwa kawai ta gyagije.
Shi kenan.
Kankace mai faf ne wuf da ita.
Allah.
A'a.
Allahu Akbar.
To, alhamdulillahi, dukkanin wani karamci da mutunci da ya kamata a yi a auratayya, wallahi alhamdulillahi na samu.
Masha Allah.
Iyayenta dattijai ne. Sannan marikinta wannan uncle ɗin nata mutum ne nagartacce. Ita wacce take zaune a wajejenta, bi ma'ana ita gwaggon tata, wacce ita na gaya maka ita ma mun taɓa yin aiki da ita a wani kamfanin daban. Ita ma mace ce ta kirki. Kowa dai Alasan barka.
Masha Allah.
To, da aka shigo gida aka zo aka fara duk wani taimako, wani agaji da zaka gani. Domin a gidan sai da na samu ƙalubale na aure a daidai lokacin da za a yi da auren. Sai aka fito da wata magana akan tsohon matata ta baya.
Cewa ta dawo?
Cewar ai sauke aure saki nake.
Aure saki?
Eh, waccan da na aura na saki, sai aka ce ai wannan ma aure saki nake.
To guda nawa ka aure, guda nawa ka saka? To ai aure saki sai kai kamar uku huɗu ne nake ganin ko? A dai tunani irin nawa.
Haka ne irin na maganar Malam Bahaushe. To a ƙarshe dai uncle ɗinta ya je ya tsaya tsayin daka ya gaya musu dalilai.
Shi hamimin nan.
Uncle ɗinta.
Okay.